Na Shari'a Commission ne yadda nake ji. Ga abin da ya ce bayan ya ce special invitation, sai ce, "I am under instruction to formally write and invite you to an interactive session, munakasha, for clarification over your utterances made during Ramadan tafsir session in which you said, 'Kai na manzon Allah ma ba ma so taimakonsa karewanta kenan.'" Wato sun yi quoting ɗin magana ta ce. Shi ne ce, "Your kind response will go along with the generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faithful." Turancin ma gashi da yake. To nan ni abin da abu ɗaya ne yake so ne a tsokaci da suka ce over, suna neman clarification, wato ƙarin bayani, over your utterances, wato maganganun da na yi kenan in fassara su da haka, made, wadda ka yi, during Ramadan tafsir session, wato lokacin da a lokacin wannan Ramadan kenan, haka ne? To sai suka ce wai, an gane, "Your kind response will go a long way to generating the ongoing tension among public for the peaceful coexistence among the Islamic religion faith." To da suka ce tension da na haifar a tsakanin al'umma, wannan ƙarya ne. Tension ne a wajen 'yan ɗariƙu, tension ne a wajen 'yan ɗariƙu, amma ba tsakanin al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka nan ba su yi adalci ba da suka ce an tada tension a tsakanin al'umman musulmi. Waye hankalinsa ya tashi? Waye hankalinsa ya tashi? Wa aka tara masa hankali? Wallahi duk wanda ka gansa hankalinsa ya tashi, wannan mushriki ne. Su ne kawai mushrikai ne su ne. Hakan nan hukumar shari'a baki mun adalci wadda ce wai na tada tension a tsakanin al'umma. Kaga ya nuna wannan tun akwai wani abu, akwai lauje cikin naɗi. Akwai Abdallah Adam na Kano, kafin shigo ɗinnan ya bugo mini, ya yi wasu magangana guda biyu. Ya ce, "Malam, da gaske ne wai an gayyace ka da ku yi muƙabala sati mai zuwa?" Na ce masa yes, kuma na amsa. Sai ce, "Malam, ina da maganganu guda biyu. Na ɗaya, ai mu ma da muke Kano a cikin kwanakin nan da jiya da yau na faɗi irin wannan magana taka. Me yasa mu ba a ce za yi muƙabala da mu ba?" Sai na ce masa, "To ai da ni da ku ba ɗaya ba ne, da ni da ku ba ɗaya ba ne." Sai ce, "Malam, haka ne. Me yasa da ni da ku ba ɗaya ba? Ku a ganin ku me yasa dan ce da ni da su ba ɗaya ba ne?" A'a, ku tsaya ku ji. Ai a yadda aka bani satan amsa, kun ga dai na farko cikin wannan ba a faɗi da wada mai muƙabalan ba, ba a faɗi da wadda za mu zauna ba. Ai ina da haƙƙin a gaya mini da wada mu zauna, ko ban da wani haƙƙi? Zan je ina shari'a ne ban san da wa nake ba? Za a yi ƙarana ne ban san wa yi ƙarana ba? Ya saba ma dokoki. Ko 'yan sanda suka gayyace ka, ya kamata a invitation su gaya maka dalilin da yasa ake gayyatan ka. In za ka tafi da lauyanka, ka tafi da shi. Kama kaga gaba ɗaya ba ambaci sunan wani malami ba ko wata ƙungiya, amma dai sun ambaci topic. Alhamdulillahi, tunda sun ambaci topic, kaga ai ba zan yadda ba in aka ji a zama a je menene out of topic, a kansa da a tsaya, tunda shine na faɗa. Kamar yadda na faɗa, ba sunan wata ƙungiya, amma an ban satan amsa. Kun san dalili? Muna da ɗalibai ko ina a ƙasar nan. Wallahi tun kafin takardar ta zo na san da ita, an gaya mun abin da aka tattauna, komai na kunne na. Haka wanda ya kawo yana da ya kawo nace sannu da zuwa, ka kawo mun aika na ne? Ce to ba ni sa hannu a kanoloji na sa hannu a kofi ya tafi da shi. A yadda aka gaya mini, Akwai ƙungiyar 'yan ɗariƙu, akwai wadda aka ce zai gayyace su, ai zai wakilce su a wajen muƙabala. Shi ma Abdallah na Kano ya gaya mini, ya ce, "Malam, ana so a sa wasu yara su ma rashin kunya, bai kamata ma kai ka je ba." Sai na ce, "Wallahi dan je, wallahi zan je." Saboda me? Ba zan ba da wata ƙofa ba, balle a ce ni ma Abdul Jabbar ne. An yi ta nema, an yi ta nema, ya ƙi, to ni ga ni. Ko gane ba ne? Kuma wadda ake ce zai mun rashin kunyan da aka ambace shi, bai sai mun rashin kunya ba. Kun san abin da yasa bai isa ba? Ai akwai chairman na zaman, na kuma san shi. Shi in ya bashe mun rashin kunya, to shi da kansa ya kawo ƙarshen zaman. Don ya zanto in ba ilimi ne za a tattauna ba, kaga ai ba bukatan kuma ai zaman. Al'umma na ta bani uzuri cewa ba ilimi ne aka zo a tattauna ba, hayaniya ce. To amma yanzu in ban je ba, ya ce, "Ai malam ya gudu." Ai ina da ƙwaƙwalwa, saboda akwai abin da suke so su cimma, kuma da ku hararo shi. To yanzu ku bar wannan abin da suke so su cimma din, kuma ba kuma insha Allah ba za su cimma masa ba. Ku bar shi. Abin da muke magana, akwai ƙungiyar Izala ta Bakin Kura, an gaya mu wadda zai wakilce su. An gaya mu, an gaya mun, ku da Allah ku saurara. A 'yan ƙadiriyan Bauchi, a 'yan ƙadiriya ta Bauchi, an gaya mun wadda zai wakilce su. Na san shi, ya san dama. Ni nawa ne? Ni ɗaya. A ɓangaren Bakin Kura, kamar da gama, akwai wadda zai wakilce ni, dama yakan mayar min da raddi, amma ban taɓa kula shi ba. Na uku, na Izalan Gwallaga. Allah ku saurara ku ji mana, muna so mu yi adalci ne. Su ma an ce su kawo wadda zai wakilce su, amma har zuwa yanzu ban san wadda zai wakilce su ba. Shin Disina ne? Shin Shaya'u ne? Waɗannan da duka almajirai na ne, kuma su ne ido a Gwallagan. Bayan su, bana ji a Gwallaga akwai wadda suke da shi dai tankare ne. To duk almajirai na ne. Haka nan yanzu muna jira mu ga wadda ni na koyar da su waɗannan tauhidin, su Shaya'u, su Disina, su ne kuma za su zo yau su yi muƙabala da ni. To yanzu abin da za mu ce, rana ba ta ƙarya, sai warɗiya ta ji kunya. Saboda hakan nan ni a shirye nake. Abu na biyu, a wannan magana, wannan takarda ba su yi maganar security ba, kuma is very important. Ya kamata a yi maganar security da ni za a bani, ba su faɗa ba. To amma alhamdulillah na hutar da su, ni ina da security nawa, ni ina da security nawa. An gane wannan? Ina da security nawa. Idan gwamnati ta tura nata, walillahi alhamdu, amma dai ni ina da nawa. Kuma duk inda je a ƙasar nan ko Abuja, da su nake tafiya. An gane wannan? Abu na uku, shawaran da ku in ke so dan baku, kowa ya kwantar da hankalinsa. Abu ne na ilimi, ba na faɗa ba ne. Ai tambaya da su musu. Saboda hakan nan, wallahi, Allah ku saurara, ku saurara mana ku ji, ba wani abin tashin hankali a ciki. Mutum ɗaya tak ni zan ɗauka cikin ɗalibai na ya riƙe mun 'yan wasu littattafai, in na ɗan sa alama ya riƙa ɗan dubo min gurin. Amma ku gaba ɗayan ku wurin nan ba buƙata ma ku je ku. A'a, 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 ku saurara, a'a, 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 ku saurara mana. To ai ba ku tambayi venue ba ma. Ai ba ku tambayi venue ba. Ai ban gaya muku venue ba. Da an ce a gidan sarki ne, amma an ɗaga, yanzu ba a gidan sarki ba ne. A gurin da ake ce DEC, Development Exchange Center, a nan za a yi, Ahmadu Bello Way. Time an yi shirin nasu duha 10. An gane wannan? Yawwa, abin da yasa nake ce ba sai kun je ba, Ina ganin ai za su yi adalci a sashi live live, duk duniya, duk Najeriya, kowa ya gani. Nan ne za ku tabbatar cewa an yi adalci ko ba a yi ba, kuma tattaunawa na ilimi ne ko ba na ilimi ba ne. An gane wannan? Yawwa. Saboda haka nan ni ina ganin ba sai kun je ba, don yanzu idan kuka je, wasu su iya makale wace ai ya sa ɗaliban sun je sun tada hankali. Ka san shi mai neman kuka, in ka je da kashin awaki sai matsiyace je wayo ya kace ni, sai ta yi. Kun gane? Idan sun sanar da, ina jin ba zai wuce a kafafen watsa labarai na nan Bauchi da muke da su ba, sai ku je ku buɗe, tun da dai ƙarfe 10 ne live. Haka nan ba buƙatan ku je. Ni zan je daga ni sai security na, sai mutum ɗaya tak da dai ɗan taya na ɗaukar 'yan littafan da don je da su. Littafan ma ba masu yawa don je da su ba. Ni ba 500 don je ba, ba 300 don je ba. Wallahi ni ba don cewa ana buƙatan wasu abubuwan ga biri ga waina karanta a littafi ba ne, da wallahi littafi ɗaya ba zan tafi da shi ba, domin duk abin da zan kawo yana kaina, ban rikice ba. Ko huɗu ba da nake a nan ina riƙe takarda, duk abin da nake so in faɗa na wulga ɗaya na riƙe. Kaga wannan wata ni'ima ce. So don hakan nan mutum ɗaya ne tak.
Sai alaramman.
A'a, alarama ba zai, a'a, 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 ni ma da zama alaramman kaina. Ba za ka je ba, ba za ka je ba, babu, a'a, babu, ba za ka je ba, ba za ka je ba.